Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da wani makoci ya maka makocinsa gaban kotu bisa zargin ɗaukar matarsa suna tafiya wani waje ba tare da izininsa ba. Ita kuwa wata matar aure ta yi ƙarar mijinta bisa zargin ya ce tana yin miƙar da ta wuce tsayinta, a ji zuwan da komowar. Ita kuwa ƙungiyar sintiri ta bijilance ta cika hannunta dumu-dumu da wasu matasa da ake zargin sun addabi yankin unguwa uku 'yan awaki. Kana kuma mu karkare shirin da ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar kan zaɓen gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na ƙalubalantar zaɓen da ya gabata. Duka waɗannan har ma da wasu na nan tafiya cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Bari mu yaye labulan shirin da batun wani ƙorafi na al'ummar ƙauyen garin Iya da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo, inda suka zargi dagacin ƙauyen da sayar musu da gonakin al'umma, ciki har da zargin cefanar da wani filin makarantar firamare ga wani mutum. Masu ƙorafin dai sun shaida wa filin Inda Ranka cewa yanzu haka kusan shekaru 2 kenan da naɗa dagacin mai suna Malam Lawan Ibrahim, amma kusan ko'ina na garin ana zargin dagacin da cefanarwa, har ma da wasu filaye da ake zargin ya cefanar na daban.
Ƙorafinmu shine abin da yake tafiya dagacin nan ne, to magana ta domin Allah ya samu mulki wanda yake bai kai shekara ma 2 da samun mulki ba, amma yanzu a haka kukan da muke yanzu in kana so a ce a gwamnatance fili na gwamnati wanda za a ce za a yi ko asibiti ko wani abu a garin Garin Iya, sai dai a sake shiga gonar wani a sake yanka a yi amfani da ita, duk ya haɗa ya siyas.
Ya yanki filin makaranta ya siyarwa da wani ana nomawa. Muna matsayin masu garin Garin Iya, ba mu da wani fili kenan wanda za mu yi alfahari da shi na ɓangaren gwamnati.
Alhaji Garba Haruna Kurciya shine shugaban ƙungiyar cigaban al'umma ta Solidarity Development ta jihar Kano. Ya ce hakika sun samu ƙorafi daga makarantar firamaren ta Garin Iya, inda ake zargin dagacin da yanka filin makarantar ya sayar, amma ya ce za su gudanar da bincike domin tabbatar da gaskiyar hakan.
A halin yanzu dai mun samu ƙorafi daga shugabannin makarantun cewar sun ga wani mutum ya zo yana noma wani guri daga makaranta, sun tambaye shi ya ce sayan masa akai. To wannan ne yasa muka zo muka gani mu tabbatar da abin, mu kuma mu ga yaya za a ɗauki mataki domin hana irin wannan.
Alhaji Lawan Ibrahim shine dagacin ƙauyen na garin Iya da ke yankin ƙaramar hukumar ta Ungogo, ya ce ko kaɗan zancen ba haka yake ba, domin mai unguwarsa ne ya ba da aron wajen da ake ƙorafi ga wani mutum domin ya noma na ɗan wani lokaci, amma ba sayar da filin makarantar ya yi ba, a cewarsa.
Abin da yake faruwa akan filin makaranta, an zo ana ta cece kucen cewar na sai da filin makaranta, kuma abin ba haka yake ba. Mai unguwana ne ya ce zai aikata wani ɗan guri, sai ya zamana kuma wani ya zo ya bashi ya aikata, sai na ce to je ya samu hedimasta ya gaya masa. Hedimasta, da Allah ina son aikata ɗan nan gurin, amma wani yaro kan zan bashi ya aikata. To kuma shi mai unguwa sai ya zamana bai je ya samu hedimasta ya gaya masa ba, har ya ga wannan mutum ya zo yana kewaye wannan guri. Hedimasta ya same shi ya ce waye ya bashi wannan guri, sai ya ce wai mai gari ne ya siyan masa. Jiya da safe hedimasta ya zo ya same ni, na ce to mai unguwa, kuskuren da kai da baka je ka samu hedimasta ba.
To Allah ya kyauta. Har yanzu dai muna kan batun abin da ya shafi korafi inda malaman makaranta na wucin gadi na tsarin nan na BESDA da gwamnatin da ta gabata ta shigo da shi, inda suka shigo filin Inda Ranka suna roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya duba halin da suke ciki na rashin biyan su albashi har na tsawon watanni 4, wanda suka ce da shi ne suke samu suna biyan bukatunsu na yau da kullum. Sai dai kuma rashin biyan wancan albashi da kuma wasu bukatunsu da gwamnatin da ta shuɗe ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi musu, na mai da su cikakkun ma'aikatan gwamnati. Na cewa da zarar sun kammala wannan aiki za ta mai da su cikakkun ma'aikatan gwamnati. Sai dai har lokacin da gwamnatin ta tafi bata cika wancan alkawarin ba. A don haka suka ce ya kamata gwamnan Kanan da ya duba kan wannan hali.
Kamar dai yadda wasu daga cikinsu suka bayyana wa filin Inda Ranka.
Sunana Muftahu Habibu Salihu. A daidai wannan lokaci muke mika kukanmu da roƙonmu ga wannan gwamnati mai albarka domin ta duba da halin da malaman BESDA suke ciki a jihar Kano akan alawus ɗinmu da muke bin bashi a wannan hukuma. Ba mu samu albashinmu na Mai ba, ga June, sannan kuma ga na baya. Muna so ta share wa malaman BESDA hawayensu bisa ga alkawari da gwamnatin baya ta mana na cewar za ta mai da mu permanent and pensionable.
Ina kira ga mai girma gwamna da ya duba mu, domin wannan aikin kafin a ɗauke mu sai da muka je muka yi jarrabawa tukunna aka tantance mu a bisa adalcin, sai duba cancantan mu ya ba mu ofa permanent and pensionable muke roƙo a gare shi.
Da yake ba kasafai filin Inda Ranka ya fiye alƙarya ɗaya shewa ba, to sai ku biyo ma shirye-shiryenmu na gaba domin jin martanin ma'aikatar ilimi. A nan kuma ƙungiyar sintiri ta bijilante da ke Unguwa Uku 'Yan Awaki ta samu nasarar cika hannunta da wasu matasa da ake zargin su da satar babur da kuma yin ƙwacen waya a yankin na Unguwa Uku. Kwamandan bijilante na yankin, Adamu Abubakar, lakabin Fiya-fiya ne ya tabbatar da kaman matasan a lokacin da suke tsaka da gudanar da wannan ɗanyen aiki.
Wannan 'yan fashi ne wanda suka kwaci mashin a hannun wani bawan Allah. Allah ya ba mu nasara muka kama su da daddare. Mun same su da makami, wato almakashi, suka caka mashi suka ƙwace babur. Za mu miƙa su ga hukumar 'yan sanda insha Allahu.
Su ma matasan da ake zargi da aikata muggan laifukan nan take sun amsa laifukansu.
An kama mu da kwacen babur ne da almakashi.
Sau biyu muka taɓa yin ƙwacen waya, ƙwacen wayan ma nan ne layin makabarta. Duk wanda ya zo wucewa shi ne ya matsayi da yi.
Tsakanin Allah muna kwacen waya, amma sau biyu muka taɓa yi.
Bahaushe dai na cewa duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Allah ka kiyashe mu da damalmalewar wannan zamani. Mai sauraro, shirin Inda Ranka fa kake saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a hukumar Hisba, wani makoci ne ya yi ƙarar makocinsa bisa zargin yana ɗaukar masa mata suna tafiya can wani waje daban ba tare da izininsa ba. Wakilin Mamina Abdu Baka Noma da ya halarci zaman kotun na da ci gaban labarin har ma da wasu.
Tun da fara da makwacin ya garzaya ofishin 'yan sanda inda ya ƙara makwacin nasa da ke unguwar Ɗorayi. Daga bisani aka rankaya da su kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Hisba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, bisa kunshin tuhumar lallashin matar aure. Ko bayan karanto masa ya musanta, ana da zargin sa da bushe matar mai ƙara kunne, har ma ana zargin yana tafiya da ita wani waje. Ko bayan faruwar hakan mijin ya sake ta, amma ake zargin wanda aka yi ƙara ya bata ɗaki a gidansa ta ajiye kayanta. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 27 ga wannan watan domin sake gabatar da shi. Amma daga bisani mai shari'a ya ce idan ya sami mai beli ya kawo shi kotu domin ya karɓi belinsa. A wani labarin kuma da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Kotun ta aike da wani mutum bisa kunshin tuhumarsa da ɓata suna. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar amma ya musanta. Tun da fara dai matarsa ita ce ta yi ƙararsa inda ta ce ya ɓata mata suna, ta ce yana zarginta da mu'amala da wani mutum daban, hakan ya sa ta yi ƙararsa domin neman haƙƙinta. Bayan musantawar, kotun ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 4 ga watan 8 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
To ai baka noma, Bahaushe da yakan ce dukkanin abin da ya baka tsoro wata rana zai baka dariya. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. A nan kuma a ci gaba da ƙalubalantar zaɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar APC ke yi. A yau dai an ci gaba da zaman kotun, sai dai a zaman na yau jam'iyyar APC ta gaza gabatar da shaidun da ta yi alkawari tun a baya. Wakiliyar Zinnira Garba Baban Ladi na da ci gaban labarin.
A zaman kotun na yau, jam'iyyar APC ta ci gaba da gabatar da shaidunta, wanda a baya ta gabatar da shaidu 12, amma a zaman kotun na yau bata kawo shaida ba. Hakan ya sa ta roƙi kotu da ta ba su wata rana ta daban, kotun kuma ta amince. Bayan fitowa daga kotun, Freedom Radio ta zanta da lauyan jam'iyyar NNPP, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci, inda ya bayyana cewa jam'iyyar APC ba ta da cikakkun hujjoji wanda hakan ya sa suke jan ƙafa.
Da kansa yau sun zo, mu ga mu a shirye, sun faɗa wa kotun cewa ba su da sauran shaidu da za su gabatar a yau. Sun nema a ɗaga musu. To in ka duba gaba ɗaya za ka ga abin da muke faɗa kullum cewa wannan petition ɗin nasu petition ne na ɓata lokaci kuma wasa ƙwaƙwalwa ne.
A nasa ɓangaren lauyan jam'iyyar APC, Barista Musa Abdullahi Lawan, ya ce babu wani jan ƙafa da suke yi, suna bin shari'ar ne daki-daki.
Yau an ɗaga shari'ar zuwa ranar Talata, kuma wannan ba wani abu ne ya sa ba Saboda ranar da muka zo kotu muna korafin cewar akwai takardu wanda an bamu wasu, wasu ba a bamu ba, kuma kun san duk shaidar da ya zo za ku ga akwai takardu da ake nunnuna masa. Wannan takardu suna da mahimmanci, saboda haka ba za mu kawo shaidu ba kuma babu wannan takardun.
Kotun ta sanya ranar Talata mai zuwa domin ci gaba da sauraron shari'ar.
To an gaida Zinnira. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Abubakar Kabiru, ɗan kimanin shekaru 25 da yake fama da lalurar idanu, inda ya shigo yana roƙon ku ya bayin Allah da ku taimaka masa da naira 169,000 domin dai a yi masa gyaran waccan larura da ta dame shi. A nan ma dai filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah da ya samu gurbin karatu a kwalejin nazarin harkokin shari'a ta Malam Aminu Kano, inda mahukuntan wannan makaranta suka rubuto masa naira 61,000. Ya ce kuma ba shi da wannan kuɗi, a don haka ya shigo gare ku ya bayin Allah da ku taimaka masa. Duka-duka da haka shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya kammala, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai abokan aiki Yusuf Bala Abdallah da Amina Abdu Baka Noma, har ma da Zinnira Garba Baban Ladi. Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka yi jimirin sada ni da ku. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa sai wani jikon, wai kare ya zubar da tsamiyar kura, da fatan kuma za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.